To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi wa Bello Turji, inda yake kira Bello Turji ɗan iskan ƙarya. Idan ba ku manta ba, shi dai fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle mawaƙi ne wanda yake yi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu waƙa tun ma kafin ya hau mulki har kuma ya hau mulki. Amma mutanen Najeriya da dama sun fi sanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara tun lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Lalle a lokacin ne kowa ya san fitaccen mawaƙin siyasa, inda shi yake ma shugaban ƙasa tsoho Muhammadu Buhari waƙoƙi kala daban-daban. Duk inda shugaban ƙasa ya yi aiki, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai fito ya faɗa, inda ma ba a yi ba zai fito ya faɗa. Haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake. To amma kuma bayan saukan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, tunda aka tsaida Tinubu a matsayin ɗan takara a wannan jam'iyya ta APC, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ci gaba da masa waƙoƙi, wanda kuma har yanzu bai daina ba. Ita kanta wannan waƙar da ya yi ma ɗan ta'adda Bello Turji ɗan iskan ƙarya, cewar lalle ganin yadda Bello Turji yake zuwa yake ta kama mutane yana kashewa, kuma sanadiyar haka ana fitowa ana sukan wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. To shi kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle bai jin daɗi irin wannan sukar da mutane suke fitowa suna yi ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To yana daga cikin dalilin da ya sa ya zo ya saki wannan sabuwar waƙa, inda yake faɗa cewar duk iskancin da Bello Turji zai yi, shi dai ya san ba zai kai Shekau ba. Domin dai idan ba ku manta ba, a shekarun baya an yi wani fitaccen ɗan ta'adda a Najeriya wanda ake kira da Shekau, kuma Shekau lalle Babarbare ne kuma ɗan asalin Borno ne, wanda har yanzu wannan rikici na Boko Haramun gwamnatin Najeriya ta kasa kawo ƙarshensa, wanda a zamanin Shekau gaba ɗaya ƙasar Najeriya sai da ya firgita ta, kudanci da arewaci, ba wai iya arewacin Najeriya ne ba, inda ko Rarara ya ce ko shi ko Bello Turji duk irin iskancin da yake iyakarsa arewacin Najeriya, kuma arewacin Najeriya ma ya fi takura ma jiha biyu, daga jihar Sokoto sai zuwa jihar Zamfara. To ya ce ko tunda ko haka ne, to lalle duk abin da zai yi lalle ba zai kai ɗan ta'adda Shekau ba, domin shi ko Shekau duk ƙasar nan tamu Najeriya ba inda bai mamaya ba, har da ƙasashen waje irin su Kamaru da Chadi da kuma Nijar. Lalle Bello Turji ya kai manyan har-hare na inda yake kashe mutane, kuma shi Bello Turji kowa ya san har-harensa ba da bindiga kaɗai ya dogara ba, shi da bam yake kai hari, inda yake ba yaransa su je cikin masallaci su tayar da wannan bam, ko kuma su je tsakiyar kasuwa su tayar da bam, ko kuma sai an shiga motar haya an cika ta dam da al'umma, wannan 'yan ta'adda na Boko Haram su shiga su tayar da wannan bam. Kuma shi abin da zai baka haushi, 'yan ta'addar Boko Haram su ba ganin su ake ba, balantana ce za a kama su a hukunta su, domin duk ƙarfin mulkin gwamnati ita tana amfani ne da abin da take gani, amma kuma duk abin da bata gani ba babu yadda za a yi ta iya hukunta shi. Allah shi kaɗai ne yake iya kama wanda mutum ba zai iya gani ba, shi Allah na iya ganin sa kuma zai iya kama shi ya hukunta shi. Domin ita yanzu ita gwamnatin Najeriya, ko da za ka gama gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mai ƙarfin iko a cikin gwamnati ka kama shi ka kashe shi, matuƙar za ka sa ma kanka bam ka tarwatse, ita gwamnati ba wani abu za ta iya ɗaukar mataki a kai. Iyaka wayanda suka mutu sai a ce Allah ji kansu, sai dai ta ce lalle da Allah ya sa kana da rai to da an hukunta ka. To amma shi ko Allah duk yadda za ka yi idan ma ka mutu to ya ka tashi a daidai kenan, kuma za ka je ka tarar da shi zai ma azaba yadda ya ga dama. To dalilin da yasa kenan shi ma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara, in dai har za ka fito ka soki gwamnatin Najeriya, to lalle ba za ku shiri da shi ba. Duk irin abuntar da kuke da shi lalle za ku ɓata, domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa ya san cewar ana fitowa a zagi uwansa, a zagi ubansa, a zagi ƴan uwansa, a zagi mutanen garinsa, a zagi abokansa, amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba zai taɓa fitowa ya rama ba. Amma matuƙar ka taɓa gwamnatin Najeriya, to mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ba zai haƙura ba, kuma ba zai taɓa yafe ma ba, lalle sai ya fito ya maida maka da martani. Duk da dai kowa ya san cewa shi kanshi Bello Turji ba fa kan wallasa ne ba, lalle idan ka kuskura ka taɓa shi, lalle shi ma yana da ƙoƙarin ya fito ya rama biki, domin Bello Turji idan kai mishi kan damin kara, to lalle shi ƙoƙarin da zai yi ya maka na rodi.
Domin kowa san sa, ko kwanakin nan ya fitar da wasu bidiyoyi guda biyu zafafa wanda ya fito yana zagin babban malamin addini Sheikh Murtala Asada akan irin caccakar da yake masa na wannan harka da yake ta'addanci. Domin Sheikh Murtala Asada kowa ya san malami guda ne ya fi dubu amfani, inda ko da wani lokaci Sheikh Murtala Asada yakan kira ga Bello Turji lalle ya ajiye wa'annan makamai, wannan harka da ta'addanci da yake lalle ba abu ne wanda yake mai kyau ba. To amma kuma irin wannan kiraye-kiraye da ake wa Bello Turji lalle yana jin babban haushin malamin addini Sheikh Murtala Asada. Ko da wani lokaci sai kaga ya fito ya faifan bidiyo yana zagin sa, dan ya fito yana gaya mishi gaskiya. Kuma idan ba ku manta ba, a cikin satin nan babban malamin addini mai suna Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah ya ce ya je wajen Bello Turji ɗan ta'adda domin ya sulhu da shi. Kuma wannan magana da babban malamin addini ya faɗa Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah lallai ta tada ƙura a kafafen sada zumunta, inda suke gani mutane da dama wannan abin da ya zo ya faɗa gaskiya kuskure ne, bai kamata ma ya zo ya faɗe shi ba, inda har ya je wajen Bello Turji za su yi sulhu, to lallai ya bar wannan abin a zuciyarsa kawai, mutane sai dai su wayi gari su dai ga ɗan ta'addar Bello Turji ya daina wannan harbe-harbe da bindiga. Amma abin da zai baka haushi, baccin wannan malamin addini ya baro wajen Bello Turji ya dawo ya yi wa'annan maganganu, sai kuma aka ga Bello Turji ya saki wani faifan bidiyo da bindigogi hannunsa, inda ya fito lalle yana maida martani zafafa ga talakawa masu yawan fitowa suna zagin sa, inda aka ce to ai lalle inda ce ko wannan sulhu da aka yi da shi ya tabbata gaskiya an yi shi, to lalle za a ga hannun shi babu bindigogi ne, kuma ba zai taɓa fitowa ya mai da martani ba. Duk da ma baccin wannan malamin addini ya ce ya je sulhu da ɗan bindiga Bello Turji, amma kuma shi kuma shugaban sojojin Najeriya ta ɓangaren sa ya fito ya ce gaskiya Bello Turji har yanzu yana daga cikin manyan 'yan ta'addan da suke nema ruwa a jallo, kuma duk lokacin da Allah ya ba su dama suka kama ɗan ta'adda Bello Turji lalle za su hukunta shi, tunda ba tsoron shi suke ba. To kaga wancan maganar sulhu shi yasa mutane da dama suka fito suka ce ƙarya ne. Kuma irin wannan ƙoƙarin sulhu da Yusuf Musa Asadus Sunnah yake so ya da Bello Turji, lalle irin shi ne ya ja ma Tukur Mamu matsala a jihar garin Zaria, wanda a lokacin Tukur Mamu lalle shi ma an kama wasu matafiya ne wanda suke a jirgin ƙasa. A wannan lokaci Tukur Mamu ya shiga tsakiya inda yake so ya sulhu tsakanin gwamnati da wa'annan 'yan bindiga. To a ƙarshe sai DSS suka ce lalle shi ma kanshi Tukur Mamu ana zargin shi da wannan harka ta ta'addanci, wanda a lokacin aka zo garin Zaria tsakiyar dare kimanin ƙarfe 2 aka zagaye gidan Tukur Mamu, DSS da mahaukatan bindigogi inda suka kama wannan mutumin suka tafi da shi, wanda har yanzu Tukur Mamu yana hannu a tsare ba su shi ba zargin ta'addanci. To shi yasa ake ganin lallai shi kanshi Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah yana so fa ya jefa rayuwar shi cikin hatsari, domin wannan sulhu da ya ce lalle zai shiga yi tsakanin wa'annan 'yan bindiga da gwamnati, mutane suna ganin lalle ba zai iya ba, kwanda ya janye kudurinsa kar ya jefa rayuwarsa cikin hatsari, domin tsakanin gwamnati da wa'annan 'yan bindiga abin da ya fi dacewa shine lalle a bari wuta tsakanin su. Idan gwamnati ta fi ƙarfin wa'annan 'yan bindiga ta kama su ta kashe su, idan kuma wa'annan 'yan bindiga ne suka fi ƙarfin gwamnati to lalle su kama gwamnati su kashe ta in za su iya. Duk da dai dama ba tun yanzu ba ana fitowa ana cewa kuru-kuru gwamnati ta fi ƙarfin kowa, to amma wannan magana da ake faɗa kowa ya san ba gaskiya ce, ƙarya ce, ba gaskiya ake faɗa ba, ƙarya ce. Gaskiyar magana shine a ce gwamnati ta fi ƙarfin talaka, domin talaka zai ga yanzu da ya laifi da bai aikata laifi ba, haka jami'an tsaro za su kama shi su makala mai duk abin da suka dama su je su tsare shi, inda za a tirsasa ƴan uwansa sai sun biya kuɗin beli sannan a sake shi. Idan ko ba ba da kuɗin belin nan ba, yana ji yana gani haka za a wuce da shi gidan yari a tsare shi. Kuma shi kanshi Bello Turji lokacin da ya fito yana wannan ta'addancin ya sha fitowa yana faɗa cewa dalilin da ya sa ake wannan ta'addancin lalle kafin ya sami bindiga shi ma haka jami'an tsaron sojoji, 'yan sanda, 'yan banga suke kama 'yan uwansa Fulani sukan je su tsare su, inda a wannan lokaci sai an ba da kuɗin beli 200,000, 300,000. Ya ce ya daga cikin sanadiyar da ya sa shi ma yanzu tun da Allah ya bashi wannan dama ya fara wannan harka ta garkuwa da mutane, lalle yake kama talakawa yake kashewa haka kawai ba su ji ba su gani ba. Duk da dai mutane da dama sun sha fitowa suna maida ma Bello Turji martani cewa lalle idan tunda ya ce wannan abin ramo gayya ce ke, to lalle ya kamata a ce ne lalle ya je ya kama jami'an tsaro ya dinga kashewa, ba kama talakawa dinga kashewa ba, domin talakawa lalle kowa san ba su da suka yi mishi wannan laifi ba, to lalle bai kamata ya dinga kama su da kashewa ba a bisa zalunci. Amma kullum ɗan ta'adda Bello Turji duk ranar duniya da wahala ta fito ta faɗi, ɗan ta'adda Bello Turji bai kashe wasu ba ko ya yi garkuwa da su. Kullum abin da ake fama da shi kenan a wannan arewacin Najeriya. Kuma abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci mutanen arewacin Najeriya idan sun fito sun yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ko kuma gwamnatin jihohin Najeriya, sai ga shi ma ya zama matsala. Wani lokaci sai ga duk inda mutum yake cikin awa 24 sai ka ga DSS sun je sun kamo shi, inda za su ce lalle wai ya fito yana tare da husuma ƙasa ne. Ga shi a dokan ƙasa kuma ta baka dama a matsayin ka da ɗan ƙasa lalle ka fito ka faɗa albarkacin bakinka. To amma yanzu a wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu a faɗan albarkacin baki shi kanshi ya zama matsala, kuma an hana mutane. Duk da dai su kansu malaman addini sukan fito sukan ce lalle ka faɗi Alheri ko ka shiru, duk abin da ka san zaka faɗa lalle in ba alheri ne ba ka shiru yafi da ka fito ka faɗe shi 'yan sanda su zo kama ka su yi maka wulaƙanci. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Samu labarin sirri, muka kama wasu gungun 'yan fashi da makami waɗanda suka addabi a cikin birnin Katsina. Wannan ya faru ne ranar 5 ga watan nan na Julai da muke ciki, da misalin ƙarfe 3:40 na dare. Kuma Allah ya ba da nasara aka kama wani mai suna Abdulrazak Isyaku, ɗan shekara 25, wanda aka fi sani da Lalo, da Muhammad Abubakar, ɗan shekara 18, wanda yake a zaune a unguwar Kambarawa. Sun shahara, sun kware. Ku zo nan. Abdulrazak Isyaku, ɗan shekara 25 da kuke gani, wannan ina ji shine a karo na wajen biyu ko uku da ya fito daga gidan gyaran hali, kuma ya daɗe yana addabar al'ummar jihar Katsina. A babban illarsa shine ya gayyato ɓarayi su zo cikin birnin Katsina, inda suke bin gidajen mutane tsakar dare. Kana kwance ko a karya ƙofa a fasa, a takin ɗinka da wuƙa ko wani makami, ko dai a ɗaukan maka babur a gida, ko a ɗaukan maka mota, ko dai wani abu, ko kuɗi, ko wani kaya. A dubunsu ya cika lokacin da muka samu labarin inda ya koma ya ɓoye. Asalinsa ɗan unguwar Saulawa ne, amma ya tashi daga unguwar Saulawa domin 'yan unguwarsu sun san halinsa, sun san aikin da yake aikatawa. Kuma saboda wannan shi yasa baya fitowa ya yi da kansa, sai dai ya tura yara. An samu babura wanda zan nuna muku su, ƙira Haijo da Motobi, a ɗakinsa a gidan shi, wanda yake na sata ne. Kuma already mun riga mun samu waɗanda suke da waɗannan babura, kuma sun tabbatar da cewa zuwa aka yi aka fasa wannan gida aka ɗauki waɗannan babura. Kuma alhamdulillah, tunda muka kama shi, sauran abokan satar da muke nema sun gudu sun bar Katsina. A mutanen jihar Katsina an samu sauƙi akan yawan haura gidajen mutane da ake yi ana musu fashi. Ka tsallako nan. Ya sunanka?
Sunana Abdulrazak Isyaku.
Abdulrazak Isyaku. Ake maka lakabi da
Audin Iya.
Audin Iya. Daga kanka, Audin Iya. To Audin Iya, shekara ka nawa?
Shekara ta 25.
25. Me sana'a ka?
Ina sana'ar doki.
Eh?
Sana'ar doki.
Bayan sana'ar doki?
Ina sayar da tantabaru.
Bayan nan fa?
Ita kace sana'ata.
Sai sata, sata kuma fa?
Na ba sata tun a lokacin da na yi aure.
Yaushe ka yi aure?
Aure na shekara 5 kenan da yin aure.
Shekara ka nawa kana yin sata?
Gaskiya zan kai shekara 7 ina sata.
Kana yin sata?
Eh.
To yanzu waɗannan babura da 'yan sanda suka samo a gidanka, a ɗakinka, kai ka siyo su?
A'a, ba ni ɗauko, ba ni na siyo su ba, ba ni na sato su ba kuma.
To ya aka yi suka zo daga ɗakinka?
A cikin dare, misalin ƙarfe 4:30, ƙanina ya dawo gida da kwana, sanadiyar matata ba ta nan, ta zo gida. Sai ya ce in kai shi cikin gari tare da wannan yaron Muhammad, wannan yaron Muhammadu. Na ɗauke su na tafi da su, sai na ajiye daidai shagon Lado mai shayi, bakin masallacin Juma'a.
Ya aka yi aka samu baburan sata a gidanka, a ɗakinka?
Da Lalo da Muhammadu su suka zo da wannan mashina a gidana.
Kai kuma ka karɓa ka ajiye musu?
Ai.
Kuma ka ce ka daina sata?
Na daina sata.
To.
A lokacin da suka shigo da mashina ina kwance a ɗakina, ban san shigowarsu ba.
To, ina jin ka.
Suka shigo da mashina a cikin gidana.
An ƙi cin biri an ci dila?
Jim kaɗan sai ga zuwan 'yan sanda.
Tambayar ka nake yi. An ƙi cin biri an ci dila? Mutanen unguwa suna zargin cewa yara ƙanana ƙanana waɗanda ka ɓata yanzu ka koya musu sata su shiga gidan mutane su ebo kaya suna da yawa.
Gaskiya ba haka ba ne.
To shikenan, kai zo ka gaya mana gaskiya. Tsaya nan. Ai tsayawa za ka yi. Shi ai ya san komai. Ya sunanka?
Sunana Muhammadu Abubakar.
Muhammad. Muhammad, ya sunanka?
Muhammadu Abubakar.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 17.
17. A ina kake da zama?
Kambara.
Ka san wannan?
Na san shi.
Me ya alaƙa ka da shi?
Alaƙa ta da shi, da ina ɗiban mai ruwa kayan ya dawo nan unguwanmu, ina kai mai ruwan aiki. Sai ta kai ga ya kawo makullin gidan shi, ina kulan mai da dabbobin shi. Doki. To a nan wuriran har Allah ya sanya ya aure. Ina ci gaba da kulan mai da dabbobin shi. Da ya aure sai aka raba ni da shi akan kes.
Akan wane kes?
Akan kes ɗin da aka taɓa kama shi, ana zargin shi da sata nan cikin unguwa. Aka kama shi, ni ma aka kama ni saboda ina tare da shi. Aka kawo mu GRA, daga GRA aka kawo mu nan, daga baya kowa aka sake shi.
To ya aka yi maganar babura yanzu da aka samu na sata?
Maganar babura na sata. Wurin ƙarfe 4 an fara kiran sallah na farko. Na haito sallah asuba. Na haɗu da shi da Lalo ƙanin shi. Ya ce mana in hau baya in kai su can tsohuwar unguwarsu. Na kai su can tsohuwar unguwarsu. Da na kai su can tsohuwar unguwarsu, ce in dawo mai da makullin mashin ɗin shi gida. In dawo mai da mashin ɗin shi gida da makullin mashin ɗin shi. Da na dawo na buɗe gida na shiga. Da na shiga na sanya cajin waya. Na sa cajin waya sai bacci ya ɗan ɗauke ni. Jim kaɗan sahiya ta fara wayewa.
Shi wannan babur da aka shiga gidan tsohon na aka ɗauka, ya aka yi?
Mashin da aka shiga gidan tsoho su biyu na aje bakin titi, ban san yadda ya kasance ba.
Kai ka nuna musu gidan?
A'a, can tsohuwar unguwarsu ce, ni na kai su bisa mashin ɗin shi.
Ya suka shiga gidan suka ɗauko babur?
Eh, domin Allah ban san gidan tsohon ba ma, ban san tsohon ba.
Shi ne aka kawo baburin Kambarawa?
Shi ne ya kawo
To ina sauran abokan sata, yara duk irin ku waɗanda ya koyawa?
Ƙanin shi ne. Kuma sadda ma'aikata suka zo ya kama bango ya dire.
Ya dire ya gudu.
Eh.
To shikenan mun. Da barka da zuwa babbar hedikwatar 'yan sanda ta jihar Katsina, inda muke gabatar muku da nasarorin da rundunar ta samu a fafatawa da take da yaƙi da manyan laifuka da ta'addanci da sata da garkuwa da mutane da fashi da makami. A ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Idrisu da Bandauda PSC Daga FDC. Na farko dai, a rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasara lokacin da ta kama wannan bawan Allah da kuke gani. Sunansa Kamala Lawal Abubakar, ɗan shekara 33, wanda yake zaune a unguwar Sale da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Mun samu labari na sirri wanda DPO ya yi amfani da shi jiya ranar 14 ga watan Julai, ya kai sumame a wata mafaka inda masu laifi suke aikata laifi. Kuma Allah ya ba da nasara aka kama shi. An kama shi da kuke ganinsa, ana zargin cewa ya gudo daga gidan gyaran hali wanda yake na Kuje da ke Abuja. Kowa ya san abin da ya faru a 'yan kwanakin nan, an fasa wannan gida inda masu laifi da yawa suka tsere. Kuma yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda ake zargi sun gudo daga wannan gida sun arce, inda kuma bawan Allah bai san annabi ya faku ba, ya koma inda yake aikata laifi, aka kamo shi har da tabar wiwi. Kuma zancen da nake muku, mun yi magana da ma'aikatar gyaran hali, wato Nigeria Correctional Service, kuma sun tabbatar mana da cewa shi ɗin shine wanda yake a cikin waɗannan waɗanda suka tsere daga gidan wannan kurkuku na Kuje. Kuma insha Allahu za mu danƙa shi domin ya koma ya ci gaba da zaman kaso na wa'adin da aka ɗiban masa tare da ita wannan ma'aikata ta Nigeria Correctional Service, wato ma'aikatar gyaran hali. Ka je ka zauna.